Dawo lafiya. Kai tsaye bari in ci gaba da karanta tambaya. Mutum ne yake samun kuɗi ta hanyar fasikanci. Idan ya baka kuɗin halal ne idan ka ci? To hanyar fasikanci kala biyu ne. Akwai wanda nassin ma'aiki ya tabbatar mana ba a cin kuɗinsu. Kuɗin mazinaciya da kuɗin da aka sai da kare. Wa'innan ba a cin kuɗinsu, manzon Allah ya hana sallallahu alaihi wasallama. Amma idan aka ɗauko aka baka, mace ke yin zina amma tana yin wata sana'a ko sai da dankali ko kosai ko tana aikin gwamnati ana biyanta, amma tana haɗawa kuma da zina. Saboda haka in ta ba da kuɗi, malamai sun ce to aka rinjayar da wannan kuɗin cewa na halal ne, sai ka amsa ka yi amfani da shi. Amma har idan za ka kyamaci kuɗin ka ƙi amsa, ya zama kyamatar abin ya yi amfani, ta tuba ta bar zinar, sai ka ce baka son kuɗinta dan mazinaciya ce, baka son kuɗinta na giya ne, baka son kuɗinta damfara ce, baka son kuɗinta na sata ne. Ko da ko ana haɗawa da wani abin, hakan zai sanya ta ji tsoron Ubangiji in dai hakan zai amfani. In ko hakan ba zai amfani ba a gare ta, za a ci gaba da yin harkar ta kamar da saba ana yi, kai kuma kana buƙatar kuɗin. To in dai an gwama da wata sana'ar, to sai a amsa tunanin wancan ne aka baka ba wannan ba. Amma idan babu komai sai fasikancin zalla akan shi ake rayuwa, to a bar kuɗin ya fi dacewa. Wallahu ta'ala a'lam. Yaro na yana shan nono, ɗan shekara 1 da wata 5, yana shan nonon kuma yana kiran nono nono, wai ya halatta a bashi? Matukar yaro ba a yaye shi ba, ko da ya ce mama nono, ana bashi nonon shi. Ai sai an yaye shi ne ake hana shi nono. Amma idan ba a yaye shi ba, kuma yaro yana iya kai shekara 2 ba a yaye shi ba, saboda haka bai kamata ba a ce a'a sai da ya fara kiran nono a ce ka a bashi. To saboda me? Dan ya fara magana so kike yi sai ya zama dan kurma tukunna. To idan bai magana fa shekara 3 za ana bashi nonon? A'a, yanke nono ya danganta da lokacin da kika yaye shi. Idan kin yaye shi fa ni'ima, alhamdulillahi rabbil alamin. Tambaya ta gaba, Allah ya ƙara muku albarka ɗauka a bayan ƙasa. Malam, ina neman ƙarin bayani ne akan kiran sallar asuba a nan inda nake. Ana asalatu ƙarfe 5 ne, daga nan sai a kira sallah ƙarfe 5 da ainihin minti 45. Watan asalatu a ƙasashenmu da yawa ana kira ne a kiran sallar farko, ba kamar yadda ake ba a Saudiya da sauran wasu sassa kamar Sudan. Saboda haka idan an kira asalatu mu a wurinmu, to na farko kenan. Na biyu kuma ana yi ƙarfe 5 da minti 45 a tada sallah ƙarfe 6. To a nan zan yi sahur ne ƙarfe 5 ne ko kuwa lokacin ya wuce? Domin ma'ana kamar ni sabon zuwa ne a nan garin, inda na fito ba haka ake yi ba. Ina samun rudani, shi nake so in san kamar minti nawa nawa ne kafin a yi sallah ya kamata mutum ya daina sahur, ma'ana tsakanin sahur da kiran sallah minti nawa ya kamata a yi? Mai tambaya daga Malama Aishatu, watan daga Argungun, Kebbi State. Malama Aishatu, zan amsa miki in Allah ya so, amma kafin nan waye a hanya?
Alaikum malam.
Wa alaikum salam. Ban ji sunanki ba da kuma garinki.
Maryam daga Saudiya.
Malama Maryamu daga Saudiya, Allah miki albarka. To kuma kamar hanyar taki ta datse Malama Maryamu, za mu dawo. To wake tambaya? Wake tambaya?
Barka da wuni malam.
Na gaishe ka malam, wake magana?
Usman Mahmud.
Na'am?
Kana magana da Usman Mahmud.
Malam Usmanu Mahmud, Allah ya maka albarka. Daga ina?
Amin amin. Daga Najeriya.
To Malam Usman daga Najeriya, me tambayar ka?
Ina maka fatan alkhairi malam.
Ubangiji Allah ya maka albarka.
Amin amin. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Na gode, Allah mazuriyarka albarka, Allah mazuriyarka albarka.
Allah ya kara min kwarin gwiwa.
Amin amin. Malama Aisha daga Najeriya mai tambaya akan ainihin kiran sallah. Watan duk garin da aka je hukuncin garin kiran sallah ake ɗauka, hukuncin kiran sallah garin ake ɗauka. Kar a yi la'akari da inda aka baro a baya. A'a, idan kina Ingila ko Amerika zaki sahur ne daidai na wannan garin, Ma'ana tsakanin kiran sallar asuba ta farko, wannan cikin dare ake yin ta. Kiran sallah na biyu shine ake daina sahur. Shi ko tsakanin shi da daina sahur ya kamata ya zama kwatankwacin aya 50, ba lokaci ba ne. Kwatankwacin zan iya karatun aya 50 daga in yanke sahur ɗina zuwa liman ya ce Allahu akbar kabara harba masallaci, zan karanta aya 50 ko ladan ya kira sallah. To wannan shine gwargwadon hali, wallahu ta'ala alam. Waye a hanya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ke magana?
Malam Ismail ne daga Najeriya.
Malam Ismail daga Najeriya, Allah ya maka albarka. Me tambayar ka?
Ina wa malam fata alkhairi.
Ubangiji Allah ya maka albarka, Malam Ismail.
Allah Ubangiji. Amin malam.
Kana tambaya?
Allah Ubangiji ya ɗaukake. Bayan daga tambaya malam, na kira ne ina muku fata alkhairi.
Na gode, na gode. Allah mazuriyarka albarka, Malam Ismail. Allah mazuriyarka albarka. Saboda haka yar uwa Aisha, za a yi azumi tsakanin sahur da kiran sallar ƙarshe kwatankwacin aya 50, ba lokaci ba ne, don ba a bautar da mu ga Ubangijinmu ba a kan lokaci na agogo. A'a, sahabi ya tambayi tsakanin Zaid bin Thabit da ainihin Bilal, yake ce mishi a Anas dan Malik kai cewa annabi ana daina sahur zuwa kiran sallar Abdullahi bin Umm Maktum, don daga shi sai sallah, tsakani kamar nawa ne? Shine Zaid bin Thabit ke giya ma Anas dan Malik, ya ce kwatankwacin karanta aya 50 ne. So ba minti 10 ba, ba 20 ba. Sai ki auna, Malama Aisha, daga kiran sallah ta farko, sahur ɗina, tsakanin daina sahur ɗina da kiran sallah yana kai awa, yana kai minti nawa? Wannan shine abin da ake so, kuma ana so a jinkita sahur ya zo ƙarshe ƙarshe, shi ya fi dacewa. Wallahu ta'ala alam. Tambaya ta gaba ta ce ina aiki ne a banki, kuma mijina ba shi da halin gina mana gida. Ni na ɗauko bashi kuma na gina gidan da muke rayuwa yanzu haka a ciki. Yanzu ina biyan kuɗin duk ƙarshen wata, ana cire min a hankali a hankali. Ina son na sani in gidan nan halal ne? Daga Nana Hadiza, Bamako, Mali. Nana Hadiza daga Mali, Allah miki albarka. Babu shakka gida na halal ne, domin wahalar ki ce da ake biyan ki kike biya. Saboda gida na halal ne, wanda ya ranto kuɗi bashi, ko da kina yanzu aikin bankin ki daban, rancen kuɗin kuma da aka yi shi kuma daban. Wanda ya ranto kuɗi, kuɗi yanto kuma zai biya mutanen nan, shi kuma hukuncin aiki a bankin shi kuma daban. Saboda haka a dunkule, gidan da aka gina da wannan kuɗi halal ne, a cigaba da zama da izinin Allah. Allah ta'ala zai taimake ki, domin kin ɗauki ɗawainiyar gina gida kuma kin sa mijinki a ciki da 'ya'yanki, kuma wataƙila ma ba sa biyan haya. Allah ya miki albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya yawaita irin ku mataye masu tunanin su mai mazajin su gida, saka su a ciki lami lafiya, kuma babu gori ba Allah ya isa. Irin wa'annan matan muke buƙata. Assalamu alaikum African TV, dan Allah ku amsa min tambaya ta, ko ya halatta mutum idan ya yi wankan janaba da sauran ruwan ya yi wanka na sabulu? Ya halatta. In ka yi wanka ruwan ya rage mai kyau ne, kana iya wankan sabulu ka yi tafiyar ka, sai dai idan an gama za ka sake alwala, domin wacce ka yi da wankan janaba ta kare. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum, da fatan kana cikakken lafiya malam. Malam, tambaya ta ita ce, a unguwarmu babu masallaci sunna. Inda nake sallah ana sauri ƙwarai da gaske, har ma wani lokacin idan ana sallar azahar ko la'asar, kafin ka karanta suratul Fatiha har liman ya gama ya yi ruku'i. To malam, idan na yi sallata a gida babu komai? A'a, da komai. Babu shakka ba a sallah a gida. Kamata ya kai ƙoƙari ka rinka neman inda zaka sallah. Amma da dukkan al'umma su ce bari mu tsaya gida mai sallah mu a gida, to da mun shiga uku, ai ba za mu iya koya ba. Dan uwa, a nemi inda za a yi sallah ya fi dacewa, kuma duk tafiyar da kai Allah na baka ladan takunka zuwa da komowa. Allah ya taimake mu. Waye a hanya?
Akar maka Allah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ya sunanka da garinka? To naka ya yanke malam. Wane ne? Waye a hanya?
To shi kenan. Tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum malam, ina son in sani ya hukuncin ɗan namiji idan namiji da ya riga ya yi aure da wata da yake so ba da sanin matarsa ba. Ma'ana daga Ummi da Cameroon. Ma'ana miji ne ya aure wata ya ma matar gida kishiya amma bai gaya mata ba. To ya hukuncin auren, ko ya halatta? Iko sai Allah. To waye mai tambaya a hanya?
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam, wane ne?
Da fatan an wani lafiya, Bashir ne daga Saudi Arabia.
Ubangiji Allah ya muku albarka, wane ne?
Amin ya Allah. Bashir ne daga Saudi Arabia.
Ban ji ba, ya sunan?
Bashir daga Saudi Arabia.
Malam Bashir, Allah ya maka albarka Malam Bashir.
Amin ya Allah. Malam, ne tambaya ta kan addu'ar da ake yi ne a ƙarshen tashiya, ina yin ta ne a farkon tashiya. Allahumma inni a'udhu bika min azabar jahannama wa min azabar kabari, ita nake yi a farkon tashiya, to ita kuma a ƙarshe ake so a yi ta, to malam ya abin yake?
Eh, babu shakka Malam Bashir, a zan amsa maka tambayar ka da izinin Allah.
Kuma malam da Allah ina so na samu lambar wayanka, ya za a yi kenan?
Eh, idan ka gama wa'inda da suke da kake bugo ma wayar, ka bugo musu da zaran an tashi da minti 1, ka bugo musu da kaga mun rufe nan wurin, to bugo musu, za su baka lambar wayar ta gida Najeriya ko ta nan.
Na to ina yi fa eh, ko ta nan ko ta Najeriya, tamu ta Najeriya duk ɗaya.
To za su baka da izinin Allah, za su baka, za su baka.
To Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin amin. Tambaya ta biyu, wane ne a hanya?
Allah ya jaza malam, Allah ya sa a cika da imani.
Amin, na gode Malam Bashir. Waye a hanya kuma?
Daga Kabiru daga Gabon.
Kabiru da Gabon.
Eh, na lafiya malam.
Ubangiji Allah ya maka albarka Malam Kabiru.
Amin malam, muna lafiya.
Lafiya lau, me tambayar ka?
Ina tambaya wai kama idan mutum yana addu'a haka iske yana rumce ido haka wani ko du'a ya kai shi ya rumce ido haka.
Na'am.
Eh,
To zan amsa maka insha Allah Malam Kabiru.
ko kuma idan mutum ya zo ya iske suhun sallah, ta wani ɓangare ya fara ya ƙoƙari ya faro daga tsayi.
Eh, insha Allah, insha Allah zan amsa maka Malam Kabiru.
Ba shukura, Allah shi kara muku.
Amin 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 insha Allah. Wa kuma ne a hanya?
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ni ne dawo, Abdullahi ne ya dawo.
To Malam Abdullahi, me tambayar ka, me ka dawo yi?
Abdullahi, ni dai ba Makka nake zama ba malam.
Ban ji ba.
Ni ne tambaya zan yi umra, ni ba Makka nake da zama ba.
To Malam Abdullahi, ai na kake?
Ina zame iyaka Jordan da Saudiya.
Iyakar Jordan Saudiya, Allah ya maka albarka. To mu ce kai dan Jordan ne kenan.
Eh, to in zan zo umra zan ɗauki jirgi daga Jof in je Jidda, daga Jidda zan ɗauki mota in je Makka.
To kai ne mai tambaya kan umra ko?
Eh, shi ne ce ne yanzu na ɗauki nan daga nan na ɗauki anniya zan je in umara, daga ina je Makka zan yi duka umara guda shiddan gaba ɗaya ko kuma sai na dawo?
Eh, shi nake ce maka wanda ya shigo daga Jordan ya ɗauko niyyarsa daga miƙatin 'yan Jordan ya zo maka ya yi umra, idan ya yi umra ya gama tashi, to in zai sake niyyar wata umrar ba can Jordan ɗin zai koma ba, sai ya je Tan'im, masallacin Aisha gashi nan a Maka ba nisa, sai ya ɗauko niyyar wata umrar sabuwa ya dawo.
Eh, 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 ah, eh,
In yi haka ya zo ya ƙarasa sai ya ƙara koma, za ka shiga taxi daga bakin harami riyal 10 zuwa 20 ya kai ka kai niyya ka sake dawowa.
eh,
Haka ake har ƙarasa iya abin da za ka iya yi.
eh.
Malam Abdullahi, Allah ya maka albarka.
Na gode malam, na gode.
Yawwa, a za mu ci gaba. Saboda haka yan uwa, yin aure ga ɗan adam, mutum ya yi aure bai gaya matar shi ba ya halatta, auren ya halatta, ba laifi ba ne bai wa Allah daga ainihin Cameroon. Mutum ya yi aure ya halatta, amma ya so an so ka gaya mata domin watakila akwai ɗan abin da ta ɗanyi na yan gyare-gyare ko yan shirye-shirye. Amma ba a cewa mutum ya auren ya hukuncin auren, a'a ya yiwu, saboda manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo aikin haji a Makka ya auri Maimuna, su Aisha ban sani ba, sai da bayan an ɗaura auren ya kamo hanya wajen dawowa ne har labari ya zo musu cewa annabi ya yi aure. Ashe ana iya yi kenan. Saboda haka idan aka yi haka to babu laifi dan uwa.
Babu laifi yar uwa, ke kuma sai ki ƙara haƙuri dan Allah a rage kishi, domin kishi musiba ne, kuma kishi ba abin kirki ba ne, kuma kishi makullin saki ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya matar shi, zan miki addu'a saki Allah ya sauke miki shi dan bai da kyau. Abu Darda yana gaya ma yarsa bayan ya mata aure, ya ce ki kiyaye kishi domin kishi makullin saki ne a hannun namiji. Allah nake roƙa miki Allah baki haƙuri. Malama Ummi daga Cameroon. Tambaya ta gaba, assalamu alaikum malam, ga tambaya ta, mutum ne yana yin umra yana ɗawafi sai ya yi tusa, ko kuma a Safa da Marwa sa'ayi kenan sai ya tusa. To yanzu malam ya zai yi? Daga malam Jidda Garba, ma'ana mazaunin Saudi Arabia daga Makka. Allah ya maka albarka. Watan shi rance mafi rinjaye ga maganar sa'ayi, ga maganar ɗawafi kamar sallah yake. Idan mutum yana ɗawafi yayi biyu ko yayi uku sai ya tusa, to alwala ta kare, sai ka koma gefe nan akwai ruwa a cikin haramin, ba sai ka zo waje ba, sai ka yi alwala. Idan ka dawo sai ka ɗora inda ka tsaya. Da ka yi uku sai ka yi tusa, sai ka koma ka yi alwala, ka zo ka ɗora wannan uku, in ka cika shi sai ka ɗora kuma na huɗu ka ci gaba da tafiya. Wannan babu laifi. Amma in sa'ayi ne kana cikin yi sai ka tusa, nan malamai sun ce sa'ayi ba sallah ba ce, ana yi ko da babu tsarki. Saboda haka dan ka yi tusa ba sai ka yanke ba, sai ka ci gaba da yin aikin ka. Allah ta'ala ya amshi aikin da ka zo yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam ga tambaya ta, mutum ne yana yin umra ko haji, ya kamata ya buɗe kafaɗarsa ne ta dama a ɗawafi kawai, ko kuma tun daga miƙati ya buɗe ba zai rufe ba har sai ya gama aikin haji ko umra? Daga ƙarshe muna roƙon Allah ta'ala ya yi muku albarka a wannan gida, kuma don Allah kai ma Najeriya addu'a, Ubangiji Allah ya ba mu lafiya ya sa a gama zaɓe lami lafiya. To Allah nake roƙo ba ma tun yanzu ba, kullum muka yi sallah muna gaya ma Allah ta'ala, ya Ubangiji Allah ka sanya a gama zaɓe lafiya a Najeriya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan haka ake yi. Wanda yake ɗawafi babu shakka shari'a ta yadda idan mutum ya zo da niyyar umra ko aikin haji ya buɗe kafaɗarsa dama, ba zai rufe ta ba har sai ya yi ɗawafi zagaye na huɗu. Idan ya gama sai ya jawo mafin sai ya rufe, to ba zai ƙara buɗe ba kuma har ya gama umarar shi duka. Idan aikin haji ne shi ma za ka buɗe kafaɗa ne kafin ka gama ɗawafi. In ka gama ɗawafi shi kenan an gama. Saboda haka ba a buɗe kafaɗa tun farkon umra har ƙarshe, a'a ba haka ake yi ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wai malam ana yi ma mace azumi, ana yi ma, an ce wai ana iya yi ma mutum azumi. Babu shakka idan mutum ya ci alwashi, in na samu kuɗi kaza, in na haihu, in na aure, zan yi azumi kwana 3, kwana 7 ko kwana 10. Sai mutum ya yi auren ko kuma ya samu kuɗin ko ya samu aikin sai ya ƙi. To idan ya mutu wannan alwashi ne za a rama mishi. Amma sauran azumin muka na rashin lafiya kamar Ramadan da wasu azumin muka ɗin, malamai mafi rinjaye suna ganin ba a rama wannan idan ciwo ya kama ka baka samu dama ka yi ba. A gurguje akwai tambayoyi da aka tambaye ni ban amsa ba. Kamar Malam Bashir ya ce addu'ar da ake yi ta tahiya, wadda yake ana yin addu'an ne bayan tahiya, amma ni ina yin ta ne kafin tahiya. To ya aka yi? Babu shakka ba haka annabi ya ba sallallahu alaihi wasallama. Tahiya daga farko ake farawa a je ƙarshe a yi wa annabi salati. To sai a yi wannan addu'o'in da ake a ƙarshen tahiyar bayan an yi wa annabi salati. Haka ake yin addu'o'i. Duk addu'ar da aka ce a yi ta a wuri kaza to nan ake yin ta, ba a yin ta kafin lokacin nan. Idan ka yi ta kafin lokacin to ba ita ka yi ba, wani abu kuma ka yi. Allah ta'ala taimake ka ya baka ikon dacewa. Malam Kabiru da Gabon ya ce idan mutum yana addu'a sai ya rinka lura cewa sai mutum ya rinka idansa. Babu shakka babu ba sai an rufe ido wajen addu'a. Manzon Allah idan yana addu'a yakan daga hannu, kuma ba a rubuto cewa yakan rufe ido ba wajen addu'a. Bude shi ake ana gaya ma Allah, ka rufe ba ka rufe ba Allah ya sani, amma dai idan abu ɗaya yake. Haka ake addu'a, manzon Allah haka yake yi, kuma ya daga hannu ha gabansa yana gani yana addu'a. Allah ta'ala ya taimake mu. To malam idan mun je masallaci ta ina za mu fara yin sallah? Sahun masallaci, sahun farko abin da ya inganta ana farawa daga bayan liman, saboda manzon Allah ya ce innama ju'ila al-imamu li yatamma bihi, har zuwa ƙarshen hadisi. Nabi ya ce waliyaliyani ulul Ai ulul nuha, ma'ana wanda suke tsayawa a bayana na liman su zama ma'abota ilimi ne, malamai ne. Saboda ko sallah tana iya ɓaci da ya sa hannu sai ya jawo. Amma malamai sa cewa bayan wannan sahu na biyu da na uku, wasu malamai suna ganin ana fara shi daga tsakiyar ne shi ma, wasu kuma na ganin a'a, daga gefen dama ake farowa a to har ya zo ya wuce, saboda nasi ya inganta ne akan sahun farko. Na biyu ko sai a fara daga dama, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin al'adarsa akan samu yakan yawaita fara komai ta dama. To wannan madogarin ne malamai suka ce sai a fara ta dama, na biyu shi ma ta dama, na uku ta dama, na huɗu har zuwa ƙarshen masallaci. Wallahu ta'ala alam. Yana cewa assalamu alaikum African TV, Allah ya muku albarka. Ya ce malam, tambaya ta, ko ya halatta mutum idan ya yi wankan janaba da sauran ruwa ina iya wankan sabulu? Na amsa wannan. A tambaya ta gaba ya ce malam, idan mace ta yi wankan janaba da kanta a kitse amma ta sheƙa ruwa a kai, babu shakka me ya yi ko bai yi ba? E, wankan janaba ya yi. Wankan janaba in janaba ce ta yi, ɗazu na amsa irin wannan, da bambanci tsakanin janaba da haila. Haila wankan sai an tsefe kai, ko an zuba ruwa ba a yi abin da annabi ya ce a yi ba sallallahu alaihi wasallama, sai an tsefe kai. Ita ko janaba ruwan in ka zuba aka bubbuga yayi, ya isa. Allah nake roƙo ya taimake mu, ya ƙara mana daɗin imani, ya kuma sanya ƙasarmu ta samu zama lafiya. Wannan kashe-kashen da ake a sauran wuraren duniya gabaki ɗaya, Allah ta'ala ya sanya a bari. Tambayoyin da mutane suke mana, Allah ya sanya suna gamsuwa. Kuma 'yan uwanmu da ke Saudiya, Allah ya ba su haɗin kai su buɗe makaranta, su koyi addini, su tsaya akan addinin, su yi aiki da shi. Zuwa maka ba kuɗi kaɗai aka zo nema ba, ba barna aka zo yi ba, a an zo ne a bauta ma Allah, a yi ibada don a samu cin nasara. Allah ya taimake mu da ku baki ɗaya, ya sanya mu dace. Nan zan tsaya, sai mako na gaba za a ɗora akan inda muka tsaya. Tambaye mu guda biyu ta rage a wannan takarda, sai kuma ɗora akan sabuwa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illallah, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.